To a ƙarshe dai ɗan daba Mai Barewa ya fito ya janye kalamansa bayan kwashe kusan kimanin kwanaki 2 ana cece kuce game da barazanar da ya yi da zai kai farmaki akan Sheikh Musa Ayub Lukuwa da Sheikh Murtaza Asada, wanda hakan ya janyo cece kuce ya kuma tashi hankali, wanda a jiya ne malam yayin da yake gabatar da karatun Riyadu Salihina, ina nufin Sheikh Murtaza Asada, ya tsokace akan wannan batu, kuma ya yi tonon asiri, ya bankaɗa, ya faɗi asalin suwaye suka turo wannan ɗan daba Mai Barewa. Gaba ɗaya dai wannan Mai Barewa, kamar yadda malam ya faɗa, daga ma prison ya fito, kuma dalilin zuwan sa prison sun ya ja zugar 'yan daba ne sun je su yi ta'addanci akan dukiya ta al'umma. 'Yan sanda suka zo su ba al'umma tsaro, ya zara makami ya kan 'yan sanda, saboda galibi in ka ga mutum ya haka ba a hayyacinsa yake ba, an sha ganye ko an sha ƙwaya. A irin wannan yanayin 'yan sanda suka ɗirka masa bullet. To bayan nan an ya ɗan yi jinya, ya yi kuma zaman gidan gyaran hali. To kwatsam sai ganin shi aka yi, wanda hakan ya ƙarfafa zargin cewa fito da shi aka yi don ya tada hankali saboda zaɓe ya riga ya karatu. Waɗannan maganganun sun riga sun gabata. To a cikin wannan bidiyo da zan saka muku an yi hira da Mai Barewa, yana mai janye kalamansa, amma fa yana mai jaddada cewa ya yi waɗannan kalamai ne ko ya yi wannan barazana ne da sunan zai kare annabi, shi ba wanda ya ɗauki nauyinsa. Ba shakka akwai alamun tambaya a maganganunsa, amma mai hankali ne kawai zai iya gane ina aka dosa. Ba ma kora cewa jahilci yana ɗibar mutane da yawa, musamman irin waɗannan, idan an ce masa abu ya shafi addini, musamman a ce ya shafi janibin annabi, kawai sai su tafi riba ɗau su ce za su yi abu. Amma a hakikanin gaskiya, duk wanda ya saurari maganganunsa ya duba abin da suka faru a baya, ba shakka akwai waɗanda suka tunzuro sa, ba yin kansa ba ne. Bari mu ji maganganun Mai Barewa, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Assalamu alaikum jama'a, barewa Allah, barewa sayyidina Rasulullah. Na fito ne a wannan daidai lokaci, wannan daidai wannan lokaci in yi magana wadda ita ce ta gaskiya. A gaskiyar zance, kuma irin yadda Musa yake ta sanarwa a jiya, mu kuma ba mu jiya ba, sai da safe muka gaya, wasu suka gaya mana, muka ji kuma a kunnen mu, mu ma muna a shirye akan kare martaban manzon Allah. To dama Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa, duk abin da ya faru akwai hukuncin da ake yi a kansa. Shi ma ya safkar da doka, kuma bin na gaba shi ne bin Allah. Kawai shugabanni, jami'an tsaro wasu suka kira ni da sauransu, kuma na tabbatar da waɗannan jami'an da suka kira ni akan maganan nan, wallahi kowanensu akwai adalci a cikin maganarsa, don ba wanda ya yi min wata magana wadda za ta nuna cewa shi zai ci zarafinmu. Ya nuna mana, wallahi ya nuna min cewa su suna a tsakanin wannan abin tsakiya. Wallahi duk abin da an matsala za a gani kuma za a gyara ya mai. To don haka nake kiran jama'a, kowa musulmai magoya bayan Annabi Muhammadu cikin wannan tafiya, kowa da Allah ya taushe zuciyarsa, mu gani abin da shugabanni za su yi daga yanzu zuwa gobe. Ni dai na gaya musu cewa jayayyar mu ita ce a fito ƙarara a gaya mu annabi magana ko iyayen manzon Allah. Idan akwai hujjar da Allah ya ce a gaya mana wannan magana, kuma a faɗi cewa mu za mu ji zafi, shine wa'azi, shine shirya, sai a kawo mana. Shirye muke da in gaskiya ta zo mu za mu ɗauka. Mu kuma dan Allah, duk wanda adda irin wannan ra'ayi da Allah ya bashi a cikin rayuwarsa. Mu dai wallahi ba mu da abin da ya fi mana Allah da manzansa. Kuma kowa shugabanni mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kunu bil qisti shuhada, ku kasance masu gaskiya ga adalci ga mutane. In yakun ganiyan aw faqiran Allahu bihim. Mu dai wallahi Allah ya sani faralin mu mun sani, ya ta rage gare ku shugabanni. Wallahi Allah shi kadai adda mulki, kuma shi ya ba ku, kuma wallahi ba wani duk duniya wanda ke anshi mulkin nan in ba gare ku. Kuma wallahi Ubangiji yana tare da kowa, yana ganin duk abin da ke faruwa. Idan an yi wannan zaman, wallahi za a koma yin shi alkiyama. Ni dai wallahi ban babu wani wanda ya sami cikin wanga lamari in ba soyayya ta bar Annabi Muhammadu kuma da hujja ta, saboda ni na ga Allah subhanahu wa ta'ala ma da kansa, matansa waɗanda an cire annabi sai shi sai su. Wallahi Allah ya ce musu da yadda suna mai kuskusniya, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala da kai ne ya yi musu magana.
Ya ce wa in tazahara alaihi, idan kun ka hito na hito da shi, fa inna Allah huwa maulahu, wallahi Allah shi ke jibin lamarin shi, wa Jibrilu, kaji ko ya ƙara da Jibrilu, wa Mika'ilu, ya ƙara da Mika'ilu, wa Azra'ilu, ya ƙara ya ta kawo kai daga ƙarshe ya ce wal mala'ikatu, da mala'iku, ba da zalika zahir, waɗanda ba ku ko san wala ko suwana ba ko ba bayyana nu wala ba. Kaga mu ba mu da kaman manzon Allah, kuma a matsayin mu na musulmi duk abin da zai kare martaban manzon Allah shi ne ya kamata mu faɗa. Da Allah malamai mu daina. To yanzu Kirista me za mu ce mai ya dawo ya bi annabi? Dan Allah ka ce mu Kirista ya zo ya bi manzon Allah ya shiga aljanna, ya ji an ce iyayensa na wuta, dan Allah me zai ce? Dan Allah menene zai ce? Kaga ya kamata ɗan uwa mu zamo yadda Allah ya faɗe mu a cikin Alƙur'ani, yadda manzon Allah ya faɗe mu a cikin hadisansa. Al-mu'minu akhul mu'min kal bunyan ko yashuddu ba'duhum ila ba'd. Amma mu sai mu to a watsa kan al'umma, duk wani da ya ji ilimi ya taso mai, babu abin da zai fara illa shi taɓo sahabbai ko wani abu ko wani abu. Ba daidai ba ne. Wanda ko Annabi Muhammadu da ya ce ma Allah ka yi wa'azi, ya ce ka sa hikima.
Hikimati.
Wallahi tallahi.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati.
Idan aka sa hikima sai mutum shi lura. Sannan kuma ai Allah cewa ya ka faɗi gaskiya ya Rasulullahi, da ya gaba su ji ya ce ka faɗa musu qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil zalimina nara. Allah ce ka faɗa musu ya Rasulullahi, in sun ga dama su yi imani, in sun ga dama su kafirce, amma shi dai Allah wallahi ya tanadi wuta ga azzalumai.
A ƙarshe.
A ƙarshe abin da bata min rai nake yin wannan magana, duk duniya duk wanda za ka zaga, lahi idan ka zage shi ta iyayensa sai ya ji zafi.
Gaskiya.
Saboda mi? Allah subhanahu wa ta'ala hujjata da yayi ce Allah da manzo ne, sannan ya kawo iyaye, ya ce wa wasainal insana bi walidayhi ihsana. Jama'a kuɗi ba ha Allah da kai ne ka wa dan adam siya cewa wallahi ya kyautata ma uwaye ne, musamman uwa. Ya ce hamalatu ummuhu kurha. Allah ya ce mahaifiya ce ta ɗauki ciki ne cikin tilas, wa wada'athu kurha. Allah ya faɗa mai kuma ta haihe shi cikin tilas baran tana so. Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara. Haka wa Allah ya ce da yaye ne da shayar da shi cikin wata 13. To Allah duk duniya na mutum zai zage ka da shi ka ji ciwo in ba iyaye ba? Babu wani zagi wanda wallahi ya a zage ka da iyayen don bancin Allah da manzo ne su yace a kyautata. Kaga shi yasa rayuwa ta ta ɓaci. Dole na wallahi.
Cikin wata 30 da yayi da
wata 13 wallahi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani sa. Don haka dan Allah musulmi na duniya mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma mu zauna a musulmi masu imani waɗanda ba dan wanga mallami ba ka son shi ba, in ya ƙi gaskiya ka ƙyale shi, wangaren kana so ne, in ya ƙi gaskiya ka ƙyale shi, wangaren ba ka so ne ka taso ka bore mai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Musa ba kuwa wala duk mallamin da a duniya in ga ya faɗi haka sai na faɗi, sai na ya magana. Kuma wallahi Allah ya sani kamin wagga lalura ban da adawa da shi ko misƙala zarrati. Ni wallahi haka nan ne game da Annabi Muhammad wallahi ban da, wallahi tallahi ban da irin manzon Allah.
sallallahu alaihi
Na san wallahi Allah yana yi saboda Annabi Muhammad. Kuma wallahi ni na san Rasulullahi, in ban so shi ba ban san wanda na so.
Gaskiya.
Saboda ko da rayuwarsa za ta fita wa fatinta, babu abin da Annabi ke faɗi in ba ummati ummati ba.
Kuma kai alhamdulillah kana cikin ummati.
Ummati ummati yake faɗa ma Allah. Fato mu zai sa mu faɗi magana wadda za ta
so rayuwar al'umma ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Don haka dan Allah mu zanka sanin abin da za mu faɗi. Ai Allah cewa ya yi falyaqul khairan
aw liyasmut. Gaskiya.
Alkhairin ka ka faɗi alkhairi ko kai shiru. To balle ga sayyidina Rasulullahi wata fata shahi tsarin Annabi, Allah ya ce ita da wuta har abada.
sallallahu alaihi Shikenan.
To a'a za ka yi da mahaifar da Annabi Muhammadu Wallahi Allah da kansa bai taɓa yin halitta irin Annabi Muhammad.
ya kwanta. Gaskiya. Sallallahu alaihi
wallahi kamin ya yi duniya da lahira ya tsara duk abin da zai yi da littafin.
To, da yake dai ɗaro gan magana ta yi tsawo, yanzu ina ganin abubuwa sun kankama. Su Musa sun yi ɗumumuwan da sun ka yi, kai ma ka ja a matsayinka na masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ja, su ma sun ja. Ƙarshe wasu manya sun shigo sun bashawarce ka da Ka bari za a zauna da su a ce su daina, kai ma ka daina waɗannan bidiyon da haka yi musu da sauransu. Kana ganin hakan in an ka yi, dama kai hadafinka kenan, ba dama hadafinka kenan, baka da wata ja, dama kai dai su taɓa Annabi, kai kuma ka bar musu bidiyo, ƙarshe kai dai shi a
Dama ni ba wata jayayya ke gare ni ba da malamai ko wani abu. Sanin kowa ne, a tambaya ko a gidan doka, ai akwai wanda ya taɓa Annabi Muhammad. Ma'aikaci ne, ai na taɓa shi. Ni fa ba ruwa na da an soki Annabi ba. Wallahi ban uzuri sai na yi magana. In wurin magana na. Ni yanzu in ya bari, wallahi ya ce ya bari ko ya yi wani abu na nuna ya bari, ni fa ina tare da shi.
Gaskiya.
In ya kama hanya ta Allah da manzon Allah da ganin girman Allah da manzon Allah, wallahi in wani ya taba shi ina iya hituwa. Ni kowa da kowa musulmi nauna wallahi. Ban da jayayya da kowa, amma Allah fakkauce ban bi ne. Kuma gyara gaskiya ne. Don haka ba malami ba ko wanda ko mu da ɗalibai an ka waɗa mana ga gaskiya muna da ita.
Masha Allah.
Don haka an uwa, fatan alkhairi a gare mu. Duk abin da Allah ka yi a cikin lamarin ga, wallahi na san daidai na kuma na yarda, kuma wallahi Allah na san baka tuzartar da Annabi Muhammad.
Tabbas.
Daga ƙarshe, Allah kai ka san abin da a cikin zukatan bayi, don kai ka ce wa in tubidu ma fi anfusikum aw yukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah kai ka san hukuncin da za ka yi ga al'amarin ga Allah na ban maka shi.
To shikenan, alhamdulillah.
Kai muna hukunci da kanka.
Masha
don kai hukunci Allah naka shine na gaskiya.
Masha Allah.
Allah kai a mu kuma kai a gatan mu, kuma alƙiyama wannan zaman za a yi shi wallahi gaban kowa da kowa.
Masha Allah, to shikenan, insha Allah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Haka wannan bidiyon ya fito ɗauke da saƙon Mai Barewa cewa ya janye kalamansa. Ba shakka wannan shine abin da ya fi zame masa alheri, ya kuma fi zamewa waɗanda suka sako shi alheri. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Yin ta'addanci akan wani dan ya saba fahimtar ka, wannan ba daidai bane. Ya saba dokar ƙasa, ya saba wa haƙƙi na zamantakewa, sannan ya saba wa addini a haƙiƙanin yadda addinin Allah subhanahu wata'ala yake. Ba inda aka ce wani in ya saba ma a fahimta a ce ka je kai masa ta'addanci. Kamar da aje na bada misali, yayin da Kiristoci suka saba mana akan cewa Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne, a yanda muke jin girman manzon Allah a ranmu, yanda muke darata shi, idan da roman kaza mai aiki, duk wanda ya ce Annabi Muhammad ba mai gaskiya bane, zamu je zamu iya kaddamar masa. Amma fa shi Kirista a nasa kudurin bai ɗauki Annabi Muhammadu a mai gaskiya ba. Yana kallon duk abin da muke yin nan na addini kawai kagowa aka, yana kallon kawai addini ya tsaya ne daga kan abin da Annabi Isa ya zo da shi. Shi ma abin da Annabi Isa ya zo da shi, a bisa fahimtar da aka ɗora shi a kai cewa Isan wai ɗan Allah ne, Nana Maryam wai mata Allah ce, wanda wannan ƙarya ce tsagwaron ta sake a kai. Sai dai wannan kalmar da na faɗa na ce ƙarya ce tsagwaron ta sake a kai, Kirista ba zai karɓe ta a matsayin abin da zai ji daɗinsa ba. Zai iya ji kamar na soke shi ne. To idan har za a gina ainihin hukunci a bisa doron abin da ni na fahimta, kai ka fahimta, idan ka saba mu ko na saba ma, shine ɗauki makamin afkama da Allah, za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Wannan misalin na riga na bada. Don haka yan ɗariƙu waɗanda suke ɗauka cewa idan an saba fahimtar wani abu da suke a kai, hukuncin ɗan adam shine su kashe shi ko su far masa, wannan ta'addanci ne, ba addini bane ba. Ba addini bane. Ba inda aka ce ka faɗa wani dan ya saba fahimtar ka. To idan muka ɗauko wannan magana da ake ta yi game da iyayen Annabi, kamar da na faɗa a jiya, baya daga cikin fahimta mu, ko muna cikin waɗanda suke martani na ilimi ga waɗanda suke akan fahimtar cewa hadisin da ya ce abi wa abuka finnar, babana da babanka suna wuta, hadisi ne daga manzon Allah, ba ma kokonto akan hadisi ne ingantacce. Hadisin neman gafarar iyaye, manzon Allah ya nemi izini ya nema mahaifiyarsa gafara, Allah bai bashi izini ba, ya nemi izinin ya riƙa ziyartar, ya ziyarce ta, Allah bashi izini, Annabi yana hawaye. Wannan hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai malaman da suka fahimci haka yana nufin iyayensu suna wuta saboda su mutu a musulunci ba, suna da dalilai da suka dogara da su. Mun kuma muka fahimci akasin haka, muka ce hadisan ba sa lazamta cewa suna wuta, saboda wasu sun ci karo da wasu ayoyi waɗanda suke nuna cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun mutu ne a fatara. Daga cikin ayoyin Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba ma azabtar da wani sai mun aika da manzo. To iyayen manzon Allah wani manzo ne zo musu? Allah ya tuhuma ahlul kitab bayan aika musu manzon Allah, ya ce an taqulu ma ja'a min bashirin wala nadhir, ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Kar ma al'iyama tashi ku ce mai gargaɗi ko mai bishara mai zo. To ga mai bishara da gargaɗi ya zo muku, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum, dan kai gargaɗi ga mutanen da ba a yi wa iyayensa gargaɗi ba.
Duka waɗannan nasoshin sun tabbatar da cewa su Abu Jahal, su Abu Lahab, iyayensu ba a yi musu gargaɗi ba. Su kansu su Abu Jahal, su Abu Lahab, daga kan Annabi ne gargaɗi ya fara zuwa musu. Da a ce sun mutu kafin Annabi ya fara kiransu zuwa ga musulunci, da sun mutu a fatara. Don ne muke ganin iyayen manzon Allah ba su ake nufi ba na kai tsaye. Da haka abiyu abuka finnar, muka ce abiyu abuka a nan ana nufin baffan Annabi, wanda ya hada da Abu Lahabi, wanda wa'azi ya zo mai yaki musulunta, ya hada da Abu Talib, wa'azi ya zo masa, Allah bai sa ya musulunta ba, shine abi din. Sannan can da ya ce ya nemi gafarar mahaifiyarsa, ya nemi izini nema mahaifiyarsa gafara, Allah bai bashi izini ba, mun riga mun faɗa a baya. Amma sai ne a bashi dama ya ziyarce ta, aka bashi dama saboda ahalin fatara, kamar da Bin Baz ya faɗa. Bin Baz, duk wani ahalus sunna na jin cewa Bin Baz imamin sa ne, shi ya hakaito wannan maganar. Duk da ya hakaito maganar waɗanda suke cewa ma'anarsa shine bata mutu a musulunci ba, amma ya ce ga yanda hadisi yake, kuma duk maganganunsa a fatoyinsa suna karkata ne ga wannan cewa me an ce ba a ba Annabi izinin ya nema mata gafara ba saboda ta mutu ne a fatara. Su kuma ahalin fatara a duniya, a shari'a a nan duniya, ana mu'amalantar ahalin fatara ne da abin da ake mu'amalantar wanda ba musulmi ba. Amma a lahira hukuncin su daidai ke da yara ƙanana wanda suka mutu ba su balaga ba, hukuncin su ɗaya, za a yi musu imtihani ne. Ahalin fatara a nan duniya ba a cewa mutumin da ya mutu a fatara bari a nema masa gafara, ba a yi. Wanda ya mutu a lokacin fatara ba a cewa za a nema mai gafara, kamar yadda ba za a taɓa cewa musulmi ba ne ko ba za a ce kafiri ba ne, kamar da ba za a ce dan aljanna ba ne to ko ba za a ce dan wuta ba ne. Gaba ɗaya ahalin fatara za a musu imtihani. Allah zai zo su ce, me yasa ba ku bi ni ba? Allah za su ce, ai mu mai gargaɗi bai zo mana ba, wani wa'azi da ya zo mana. Wannan shahararren abu ne. To iyayen manzon Allah sun mutu a fatara. Wannan ita ce fahimtar mu, kuma ita ce hujjar da muka dogara da ita. To amma kuma hakan baya lazimta wanda ya waccan fahimta mu jingina shi da cewa wai makiyin Annabi ne. A'a, bakin Annabi ba ne. Waɗanda suke da waccan fahimtar suna fahimtar cewa shi wannan addinin addini ne na Allah, ba addini ne na wani ba. Abinda Allah ya ce shi za a bi. Da haka su a fahimtar su wannan magana ta Annabi tana nan daram a yanda suka fahimce ta, ba idan ba sa son manzon Allah ba. Saboda muka duba, hatta mu da muke kare janibin abin, ai ba muna karewa ba ne akan iyayen Annabi wa'azi ya zo suka ƙi musulunta kuma tare da haka za su shiga aljanna, ba akan haka ba ne. Hujjar mu shine wa'azin bai zo musu ba. Amma da a ce wa'azin ya zo, kin musulunta suka yi, kamar baban Annabi Ibrahim, a ce ga wa'azin ya zo, mu ma ba za a ga mu a cikin wannan rumuwa mu ce za mu kare ba. Domin abin da muka sani, tun daga kan Annabi Adam har zuwa a fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dukan su tsiran su a gaban Allah shine su bi Allah, su kasancewar su suna bin Allah, musulmai ne su. Da wani annabi daga cikin annabawan Allah ko wani mala'ika daga cikin mala'iku zai shirka da Allah, wuta zai tafi. Allah ya ce wa maza Allah, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Kai kanka Annabi Muhammad mun ba wahayi, ko manzannin da suka riga ka zuwa su ma mun musu wahayi, mun gargade su cewa in ka kuskura kai shirka, wallahi sai aikin ka ya rushe, kuma sai ka zama cikin asararru tababbu. Annabi ake tsorata da wannan. Daga cikin addu'o'in da Annabi yake yawan yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka mimma la a'lam. Allah, ina neman tsarin ka da in shirka da kai, ina neman tsarin ka daga in yi shirka da kai ina sani, kuma ina neman gafarka da abin da ban sani ba. Annabi Muhammad yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min ash-shirki diqqahu wa jillahu wa zahirahu wa khafiyahu. Allah, ina neman tsarin ka daga shirka, babbarta da karamarta, ta ɓoye da ta bayyane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa yana neman tsari daga shirka, saboda ya san za ta rusa aiki, za ta lalata aiki, za ta lazamta shiga wuta. To idan annabawa suna jin tsoron shirka, Annabi Ibrahim yana cewa, jannibni wa bunayya an na'budu al-asnam, wa jannibni wa bunayya an na'budu al-asnam, da ni da 'ya'yana ka nesanta mu daga bauta gumaka. Haka annabawa suke jiwa kansu tsoron shirka. Annabi Ibrahim da zai mutu ya ce da 'ya'yansa, ma za ta abuduna min ba'di, ma ta abuduna min ba'di, qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika ila akhirih. Haka Annabi Yaqub alaihi salatu wasallam suka da 'ya'yansa, sai da suka tabbatar mai akan musulunci za su mutu, ba za su shirka da Allah da komai ba, sannan hankalinsa ya kwanta. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ila akhir al-aya. Haka Annabi Yaqub ya riƙe alƙawari, sai da suka tabbatar mai da Allah za su bauta shi kadai, ba za su tare da shi da komai ba, sannan hankalinsa ya kwanta. Saboda duk wanda ya mutu ya je wa Allah a mushriki, wallahi tallahi in ya shiga wuta ba zai fito ba har abada. Dukkan manzanni suna jin tsoron shirka. Yau idan mun fahimci wanda za mu gane, ba muna cewa iyayen manzon Allah ba sa, wato ba ƴan wuta ne dan Annabi ya ce su shiga musulunci ba sun ki shiga, kuma duk da haka wai ba za su shiga ba. Ba muna karewa ba ne ba tare da cewar wai an zo an musu wa'azi ga gaskiya suka ƙi karɓa, sannan kuma ce duk saboda sun haifi Annabi za su shiga ba. Wannan muke faɗi ba. A'a, muna cewa ne wa'azin bai zo musu ba, sun mutu a yanayin da Allah ya ce daga cikin adalcinsa ba zai azabtar da wanda ya mutu a wannan yanayin ba. Wannan shine kawai hujjar mu.
To amma fahimtar cewa ne ai ya za a yi, da me zaka kira Kirista, kamar da wannan yake faɗi, da me zaka kira Kirista ga masa da shi in ka ce annabin iyayensa suna ka? Amsar shine zaka gaya masa cewa ai ka shiga musulunci shine mafita, shine mafita. Hatta iyaye na Maryam da bata bi Allah ba, wuta za ta tafi. Ko Isa in bai bi Allah ba ya ce zai shirka, wuta zai tafi. To mu ma a addinin mu, ga masu waccan fahimta za su ce ko annabin mu gashi daga cikin iyaye, misali Abu Talib da Abu Lahab, ai duk iyaye ne, baffanni ne, da basu ba Allah ba wuta suka tafi. Wanda suka haife shi ma a tasa fahimta za su iya kafa hujja da wannan. Mafita shine ka kiyaye shirka, ka ba Allah. To amma mu a tamu fahimtar, iyayen manzon Allah wa'azi bai je musu ba, ba su mutu mushrikai ba, ba su bauta wa gumaka akan cewa kai gaba ɗaya a tarihin Abdullahi da Amina ba a ruwaito sun yi bautar gumaka ba. Abu jahiliyan ma ba za ka iya kawo inda aka ga baban manzon Allah ya je gaban gunki ko baban manzon Allah ta je gaban gunki, babu. Daga cikin ahalin fatara akwai wanda ba sa bautar gumaka. Daga cikin ahalin fatara akwai wanda lokacin saboda nisan su da addini, shi ta kanta bautar gumakan kawai rayuwarsu suka sa a gaba, ba yi suke ba. Kamar da kake ganin a yanzu a Kiristoci akwai wanda ko coci ba sa zuwa. To ko ma dai menene, iyayen manzon Allah gargaɗi bai je musu ba. Sun mutu a lokacin da babu musuluncin, ba haƙiƙanin kafircin da ma'anarsa a matsayin ta na kafircewa Allah, an san Allah kirikiri aka kangare masa. A'a, a zaton su akan daidai suke su waɗannan mushrikan Makka. Shi yasa Allah ya musu uzuri ya turo Annabi Muhammadu a cikin su. Da ni da kai a yau, ba dan albarkacin Annabi Muhammadu ya zo da ba, damuwa irin wa'ancan ne. To iyayen manzo Allah ba Allah bai wa zamanin su ta goma shi da shi ba sai bayan sun bar duniya. To dan me zaka ce sun shiga wuta bayan ga dalilai karar da suke tabbatar cewa Allah ya tabbatar zai musu adalci, ga dalilai karar suke tabbatar da cewa wanda za a yi wa azaba wanda aka gargaɗi ne, kuma a cikin iyayen Annabi wanda ya suka riske wa'azi su ne baffanninsa, kuma su ma suna ɗaukar ma'anar iyaye a Larabci, su Abu Talib da su Abu Lahabi. To saboda haka ba ma tare da ra'ayi, kuma wannan shine aqidar da zan haɗa da Allah da ita har in koma ga Allah. Ita ce aqidar da na gamsu da ita a matsayin dalili karɓaɓɓe. Iyayen manzon Allah ba 'yan wuta bane. Muna kuma fatan rahama ga iyayen manzon Allah, Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Amina, insha Allah ta'ala muna musu fatan rahama. To amma jingina wanda yake da wannan fahimta a matsayin maƙiyi kuskure ne. A'a, za mu ɗauki wanda yake da wannan fahimtar a matsayin ya riƙe dalili, ya fahimci abin da ba mu fahimta ba. Abin da ya rage shine mu fahimtar da shi. Abu na gaba, shi wannan mutum da ake cewa Mai Barewa, ku duba yadda yake cike da layu a jikinsa. Shirkar da ake jin tsoro, wacce muna da yaƙinin iyayen manzon Allah gargaɗi daga shirka bai je musu ba, shi yasa muke cewa ba za su shiga wuta ba. Babu dalilin da ya ce za su shiga wuta. Muke kore duk wasu dalilai da ake jinginawa, muke cewa ana fin Abu Lahab da Abu Talib. Shirkar da annabi yake neman tsari da ita, shirkar da manzanni suke neman tsari da ita, suka tabbatar da su da matansu da 'ya'yansu in suka aikata za su tafi wuta, su manzannin da annabawan. Yau ga Mai Barewa ya fito yana kare janibin annabi a ra'ayinsa, amma kuma yana tare da gurayen da ɗaura su shirka ne, da layin da ɗaura su shirka ne. Ka je ka duba Ihya'us Sunna na Ibn Fodi radiyallahu anhu, cike rahimahullahu ta'ala, cike yake da manganu akan cewa irin waɗannan ayyukan shirka ne. Ka ɗaura guru, itacen banza, ka ɗaura layu, sunayen shedanin banza, ba za su kare ka ba, ba za su yi maka amfanin komai ba. Babu wanda zai amfane ka sai Allah. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka. Kar ka kira wani Allah wanda ba zai amfana da kai ko ba zai cutar da kai ba. Ka riƙe Allah shi kadai. In kai ka sa laya, Kirista ya sa cross, me marabaku? In Kirista ya sa cross, kai ka sa hoton Iyas, me marabaku? Wannan shirkar da annaba suke jiwa kansu tsoro, wanda rashin kasance dalili ƙarar da yake tabbatar da cewa iyayen annabi sun yi shirka kuma an musu wa'azi ba su daina ba, annabi ya musu ba su daina ba, rashin wannan dalilin ne yasa muka ce iyayen annabi ba yan wuta bane ba. Nassin ba kansu yake magana. Kai kuma gashi kana shirkar karara. Idan ka mutu akan wannan, ba ma za ka haɗu da annaban ba, balle ka zama cikin masoyansa in har ka mutu kana shirka. Da a wayan masa da kai wannan daba da yake tuba, in har da gaske ke yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tuba, ya tuba, ya koma ga Allah in har soyayyar da gaske ce. Domin wannan rumuwa ta so ita ta halakar da Kirista. Kirista a zatansa soyayya ta wadatar. Yau Kiristoci a zatansu tunda sun ce suna son Annabi Isa, duk yanda suka mu'amalanci Isa daidai ne. Shi yasa suka kai shi gaya ta Allah, suka ce dan Allah ne, babu sa matar Allah ce. Suka daina sallah, suke shan giya, suke duk abin da suka ga dama, suke shirka da Allah. A zatansu wannan soyayyar da suke yi wa Isa ita kadai za ta kai su aljanna. Sun manta cewa yayin da suka hada tsakanin son Isa da hada kuma shi kawai da Allah da kai shi mukamin Allah, wannan zai sa za su zama in wuta. Ba sa duba wannan, ba sa duba wannan. To idan kai musulmi kai ma ka zama haka, kana da awar san annabi amma kana shirka, mi marabaka da waɗancan? To saboda haka inda gaske yake yi, muna masa fatan alkhairi akan wannan dabar da yake yi. Kasancewarsa dan daba ko dan shaye-shaye ba zai haramta masa samun ladan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Da zamanin Annabi an samu Abdullahi bin Himar wanda yake shan giya, aka ta mai bulala, aka yi ta masa bulala, aka zo da shi gaban Annabi, har ta kai ga wani cikin sahabbai wasu sun la'ance shi. Annabi ya ce kakku tsine masa, yana son Allah da manzansa. To idan har mai barewa a zuciyarsa ya san Allah da manzansa ne, to muna masa fatan alkhairi akan haka, tare da fatan Allah shirye shi, daina daba, ya daina ta'addanci, ya kuma tsaya neman ilimi ingantacce, ya sani cewa ba a gina addini a bisa doron son zuciya. Babu kuma inda addini ya baka dama dan wani ya saba fahimtar ka kai ta'addanci akan sa. Ba ta'addanci a musulunci, a ba ta'addanci a musulunci. Gaba ɗaya addinin musulunci limana ne da zaman lafiya. Babu inda aka halatta ta'addanci, babu ɗaukar doka a hannu, ba zalunci akan wanda ka saba ya saba maka. Duk abin da Kiristoci suke faɗi akan Annabi Muhammad, akan Annabi Isa, ba so muke ba. Su ce dan Allah ne, su ce Maryam matar Allah ce, amma nasa zagin Allah ne. Duk abin da suke ba za mu je mu far musu ba. Ko da sun faɗi wani abu da muka ji ba mai daɗi ba ne game da addinin mu, ba ma cewa za mu far musu. Iya abin da za mu, in sun faɗi abin da mutlaƙan a addinin mu dalili ya tabbatar suka ne ga addinin mu, a dokar ƙasa ma gashi an ga suka ne, sai mu bi hanyar da doka ta tanada. Idan kuma addinin mu ya tabbatar suka ne, doka bata ba da dama ba, sai mu bi wani salon da za mu fahimtar da su don mu zauna lafiya mu da su. Idan da haka ta gagara, za mu iya zuwa mu samu hukuma mu ce to duk da doka a wajen doka suna da yancin su faɗa, amma mu ba addinin mu suka ne, kuma doka ta ce kowa dole ne a kiyaye kowa addinin sa. Ba sharadi ba ne ba sai addini ya dace da doka. A'a, ita dokar idan ta ci karo da addini, dokar ƙasa ta ba da dama a ƙyale ɗan adam a bisa doron addinin sa a yanda ya ga dama. Da ko da akwai yancin faɗa albarkacin baki, ai doka ce ta ba da dama faɗin albarkacin baki. To amma kuma a addini wannan abin da yake albarkacin baki ne a wajen ka, shi kuma suka ne a cikin addinin. To shikenan, a irin wannan yanayin a iya duba abin ta wannan fuskar. Amma idan aƙidarsa ce shi a cikin littafinsa da addininsa, ba ni da hurumin da zan ce dan me, ba ni da hurumi. A yau Kirista ya zo ya ce yana shele, ya riƙa yawo da lasifika da ta Isa dan Allah ne, Maryam matar Allah ce, a wajen mu a musulunci zagin Allah ne wannan. Amma ba ni da hurumin da zan cewa Kirista dole sai ya daina a dokar ƙasa. Kuma a sharaɗin zaman lafiya ba ni da hurumin da zan ce zan tirsasa shi a wannan zamantakewa da aka haɗa musulmi da Kirista a matsayin ƙasa ɗaya. Ba ni da hurumi, saboda yana da hujjar da zai buɗe littafin sai ce ga inda aka faɗa. Ko da sawa aka yi, ni yanzu ya rage na in gamsar da shi cewa wannan ƙarya ce, kagowa aka yi ko aka san haka. To kaga kenan an koma fagen tattauna din ta ilimi. To haka mu tsakaninmu da duk wanda ya saba da mu, da duk wanda muka saba da shi a cikin addinin musulunci, matuƙar yana da wata hujja da zai kawo a littafi ya karanta, ko wata fahimta da yake da wasu magabata haka aka ginu akai a aqida, to abin da ake buƙata a tattauna tattauna ta ilimi don warware matsalar, ba wai yin ta'addanci ga juna ko jifan juna da kin annabi ba. Da haka wannan abu da ya faru na wato janye wannan magana, mun yi maraba da haka. Muna fata Allah ya sa ƙarshen fitina kenan. Waɗanda kuma suke amfani da wannan damar, shikenan an jefa tsakuwa a bakin su, dan babu shakka zahirin abubuwan da suka faru da yanayin tarihin yadda abin ya taho, akwai wasu 'yan siyasa da suka so su ganimance shi wannan barewa, akwai su. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tona musu asiri, ya kawo mana lafiya da zama lafiya, ya kawo mana aminci, ya kawo mana ƙarshen fitintunu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.